الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau insha Allahu muna son mu ɗauki wannan maudu'i mu yi ta nanata shi a kunnen al'umma domin mu yi amfani da umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma mu yaɗa abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yaɗa na umarni da kyakkyawan aiki da hani ga barin mummunan aiki. Wannan karatu mai suna Arrahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, daga hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama muka ɗauko shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yake yin umarni da cewa mu zama masu jin kai domin mu ma Allah ya ji kanmu. Ubangiji ya tausaya mana. Kamar yadda muka karanta a jiya, hakika al'umma suna cikin matsanancin wahalar rayuwa ta yanda kowa yake kokawa. Kashi 99 cikin kashi 100 na al'umma, musamman al'ummanmu na arewacin Najeriya, ana cikin matsanancin hali, wanda wannan ya jawo rashin kyakkyawan mu'amala da muke yi da junanmu da kuma gazawa akan abin da za mu iya yi na aikin alkhairi, wanda Allah Ubangiji ya yi umarni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi umarni. Allah Ubangiji ya ce, masalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Misalin wanda suke bayar da dukiyansu saboda Allah, sai ta fitar da, ko misalin ƙwaya ne da aka shuka sai ta fitar da zangarniya bakwai, a kowane zangarniya da akwai ƙwaya guda 100. Allah yana ruɓanya ma wanda ya ga dama. Allah Ubangiji mai yalwa ne kuma masani ne. Sannan Allah Ubangiji ya ce, man zallazi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifuhu lahu ad'afan kathira. Waye zai ranta ma Allah rance mai kyau, Allah Ubangiji ya gwaɓaɓa masa, ya ninninka masa ninninkawa mai yawa. To alal haƙiƙa idan muka duba cikin karantar wanda Alƙur'ani ya yi mana, to za mu ga Alƙur'ani ya karantar da mu husnul jiwar da kuma husnul mu'amala da makarimul akhlaq. Ya zo cikin hadisin Sayyiduna Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce masa habbansa, ausani rabbi bi tis'in usikum biha, ausani bil ikhlasi fi sirri wal alan wal qasdi fil gina wal faqr wa an asila man qata'ani wa a'fuwa amman zalamani wa udiya man harramani wa an yakuna sumti fikran wa nutqi zikran wa fikri ibran. Manzon Allah ya ce, Allah ya mun wasiya da halaye guda tara, ina muku wasiya da wannan halayen. Ya mun wasiya duk abin da zan yi na yi saboda shi. Ya mun wasiya duk abin da zan yi na rayuwa na tsagaita. Ya mun wasiya in sadar ma wanda ya yanke mun, in ba ma wanda ya hana ni, sannan kuma in yafe ma wanda ya zalunce ni. Ya mun wasiya magana na ya zamo zikiri, sannan shiru na ya zamo tunani, sannan tunani na ya zamo lura. To idan muka lura a nan, manzon Allah ya yi umarni da mutum ya bayar ko da ma wanda ya hana shi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ittaqillaha wala tahqiranna min al-ma'ruf shay'an walau an tafriga min dalwika fi ina'il mustasqi. Mu ji tsoron Allah, kar mu raina kyakkyawan aiki, ko da a ce mai jin kishin ruwa ne da mu zuba masa ruwa a kofi ya sha. To idan muka duba a halin da al'ummarmu suke ciki, akwai wasu dawabit wadda addinin musulunci ya karantar wanda ya kamata mu kiyaye su, mu kula da su, domin shi ne zai ba mu sassauci a cikin wannan mawuyacin hali. Daga cikin waɗannan dawabit ɗin su ne faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da umarninsa da jin ƙai da sadaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, as-sadaqatu Tadfa'u 70 baban minal bala, sadaka tana toshe ƙofofin bala'i guda 70. Sadakan nan kuma gwargwadon abin da Allah Ubangiji ya baka ne, ba dole sai ka bayar da abu mai tarin yawa ba. Duk abin da za ka bayar dai ya zamanto ka tsarkake shi ma Allah. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ya zamo ka tsarkake shi domin neman yardan zatin Allah, ka tsarkake shi domin ya zamanto Allah Ubangiji ya yarda da abin da kake yi. Sannan ya zamo idan za ka bayar, ka yi ƙoƙarin ɓoye abin da za ka bayar. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafificin sadaka shine sadakan da hannun dama ta yi, hannun hagu na ma bata san abin da dama ta bayar ba. Ma'ana mutum ya ɓoye abin da ya yi ba tare da ya bayyana ko ya sanar da mutane ba. Akwai sadakan da wato bayyana ta ake yi, akwai sadakan da kuma ɓoye ta ake yi. Sadakan da bayyana ta ake yi ita ce zakka, sadakan da ɓoye ta ake yi kuma ita ce sadaka wanda Allah Ubangiji ya yi umarni da shi cikin ayan Alƙur'ani, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidaini wal aqrabina, wadda Allah Ubangiji ya faɗa mana cikin suratul Baqara, da aka tambaye shi, aka tambayi manzon Allah, to me za mu ciyar kuma mawa za mu ciyar? Allah ya ce a ciyar da iyaye da makusanta da miskinai da marayu da wanda suke cikin wato halin damuwa. To kaga duk wannan yana babin idan mutum zai bayar da sadaka, to ya duba abin da zai bayar da sadaka ɗin, sannan kuma ya ga ma waɗanda zai ba da waɗannan sadaka ɗin ahalin da suka cancanta ne, sannan kuma ya ɓoye wannan sadaka ɗin. Manzon Allah ya ce sadaqatu sirri tutfi'u gadabar rabbi. Sadaka, ɓoyayyen sadaka da za ka yi ba a san abin da ka bayar ba, yana sassauta fishin Ubangiji. To wani zai ce, to ai abin da nake da shi bai kai in bayar ba, ni ɗin ma mabuƙaci ne. A cikin abin da kake da shi a ciki da ka kasa ka ba ma Allah ta'ala. Idan Allah Ubangiji ya baka 10,000, to a cikin 10,000 nan ka ga me za ka ba ma Allah, domin abin da ka ɗauka ka ba ma wani, to ma Allah ka bayar. Ya zo cikin alhadisul qudsi, Allah Ubangiji yana cewa, ya kai bawana yabna Adam, marittu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo ka gaishe ni ba. Sai bawan ya ce, ya Allah, ta yaya za ka yi rashin lafiya bayan kai ne ubangijin talikai gaba ɗaya? Allah sai ya ce, bawana wane ya yi rashin lafiya, da ka gaishe shi da ka same ni a gurinsa. Sai Allah ya sake cewa, yabna Adam, istaskaituka falam taskini, na nemi ka shayar da ni baka shayar da ni ba. Sai bawan ya ce, a'a, ya Allah, kai ne ubangijin talikai, ta yaya za ka nemi shayarwa na? Allah sai ya ce, bawa na wane ya nemi ka shayar da shi baka shayar da shi ba, da ka shayar da shi da ka same ni gurinsa. Sai Allah ya ce, ya kai ɗan Adam, na nemi ka taimake ni baka taimake ni ba, ko kuma na ji yunwa baka ciyar da ni ba. To dai haka wannan hadisin yake, wanda yake nuni da cewa duk abin da ka yi ma wani, to Allah Ubangiji zai maye maka akan wannan abin. Ma'ana duk abin da ka yi ma wani na alkhairi, to Allah Ubangiji zai saka maka akan wannan aikin alkhairi. Sannan idan za ka yi sadaka babu maganan gori, ko idan ka yi kyauta ba maganan gori. La yadkhulul jannata namamun, wanda zai yi gori ya ce ba ni na taimake ka ba, ba ni ne na same ka kana cikin ƙangin wahala na shigo da kai cikin inuwa ba, na maka kayan kara kai kuma ka mun kayan rodi kaza kaza. Wanda ya yi aikin alkhairi baya yin gori. Afsatta bil manni ma asdaita min khairin ko min ƙaramin, laisal karimu iza asda bi mannani. Abin da ka yi kyauta da shi na alkhairi ka ɓata lokacin da ka yi gori. Kasancewa shi karimin mutum idan ya bayar da kyauta to baya jira a gode masa ko a yabe shi a yi ta kambama shi ana kuzuzuta shi. Domin idan ka bayar ne don a yabe ka, to yaban da aka maka shine ladanka, kar ka jira wani lada a gurin Allah. Domin ranar alkiyama Allah zai ce ma wanda suka bayar da abu don a yabe su da wanda suka bayar da abu domin a gani, riya kenan, Allah zai ce ku je wajen wanda kuka bayar don su yabe ku, ku je wajen wanda kuka ba su domin su gani, su biya ku sakamakon ayyukanku, ba za ku samu komai a gurina ba. Saboda haka idan ka bayar da abu babu gori.
Domin Allah Ubangiji ya ce, ya ayyuhallazina amanu la tubdilu sadaqatikum bil manni wal aza kallazi yunfiqu malahu ri'a an-nasi wa la yu'minu billahi wal yawmil akhir famathaluhu kamathali safwanun alayhi turabun fa asabahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala shay'in mimma kasabu. Misalin wanda suke bayar da dukiyansu domin gori. Allah ya ce kar ku ɓata dukiyanku, kar ku ɓata sadakanku da gori. La tubdilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakanku da gori da cutarwa ma wanda kuka bashi, kamar wanda yake bayar da dukiyansa ri'a'an nasi, don mutane su gani, wala yu'minu billahi wal yawmil akhir, bai yi imani da cewa Allah zai biya shi ba, bai yi imani da ranar gobe kiyama za a ninninka masa ba. Allah ya ce fa mathaluhu, misalin sa, ka masali safwanin, kamar misalin wato dutse ne, fa an dutse wanda aka zuba ƙasa a kai, fa asabahu wabilun, ruwa ya zo ya bigi dutsen, fatarakahu salla, sai ya bar dutsen ya zamo babu komai a kai, ma'ana ruwan sama da ya zo sai ya tafiyar da ƙasan da aka zuba a kan dutsen gaba ɗaya. Shine wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. To da akwai abubuwa guda takwas wanda a darasin yau su za mu karanto, waɗanda wannan abubuwa guda takwas suna daga cikin fa'idodin da suke jawo wato alkhairi da taimaka wa mutane. Yana daga cikin abin da yake jawowa waɗannan fa'idodi guda takwas da zan ambata yanzu. Na farko, ta'azizu ruhil muhabbati wal wuddi bainan nas. Bayar da sadaka yana ƙarfafa wato ‘yan uwantaka da soyayya tsakanin mutane, domin duk wanda ka bashi kyauta, to haƙiƙa ka jefa masa soyayyanka a cikin ransa. Domin jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bugdi man asa'a ilaiha, an gini zuciya akan san mai kyautata mata da kuma ƙin wanda yake munanta mata. Ma'ana kowace zuciya tana son alkhairi. To haƙiƙa shi wato kyauta da sadaka da fitar da shigar da farin ciki cikin zuciyan wanda yake cikin damuwa yana daɗa ƙulla soyayya tsakanin al'umma da kuma jin ƙai tsakanin al'umma. Domin misali a anguwa idan kana yin alkhairi, to kasancewa fitina in ya same ka, mutanen anguwan su da su fara kawo maka ɗauki, sabila da su suka fi kusa da kai. Wanda kake taimaka mishi, wani abu na samun ka, shi zai fara zuwa ya tare ka, ba shi zai yi maka sata ba, sai dai idan an zo maka sata ya tare. Amma ka san cewa in ba ka taimaka wa mutane, to mutanen da kake tare da su su ne da suna yi maka zagon ƙasa domin su kifar da kai. Na biyu, tawtidu rawabitil ukhuwati was sadaqa bainal ashkhas, yana ƙarfafa igiyan yan uwantaka da kuma zumunci tsakanin mutane. Idan kana yi ma zumuntanka alkhairi, ba za ka na samun saɓani da su ba, ba za ka na samun bore daga gurinsu ba, sannan da su yi tsayuwan daka domin su kare mutuncinka, su kare kimanka. Amma idan ba ka yi musu alkhairi, wannan yan uwantakan zai yi rauni, akan abu kaɗan za a ga laifinka. Amma idan kana yin alkhairi, to za a na maka uzuri, duk da cewa yana daga cikin mafi munin ɗabi'un mutane idan an musu alkhairi ba su gani. Yana daga cikin mafi munin ɗabi'un mutane in kai alkhairi 90, to a cikin 90 ɗin nan in ka gaza akan 10, to za a yi ta faɗan laifinka ne. Ko idan kana da alkhairi 100, to za a kawar da su akan laifi guda ɗaya. Yana daga cikin mafi sharrin halayen mutane. Sannan yana daga cikin mafi sharrin halayen mutane, mai kyautata musu shine wanda suka fi kowa cutar da shi. Dan manzon Allah ya ce ittaki isa'ata man ahsanta ilaihi, ka ji tsoron makircin mutumin da kake kyautata masa. To za mu ga mafi yawa mutanen da muka fi kyautata musu su suke juyo da makamai a kanmu wajen cutar da mu, wajen yaƙanmu, wajen ƙulla mana makirci. Amma mu san cewa wannan cutarwan da wannan makircin babu abin da zai ƙara mana sai ƙarfi daga gurin Allah, sannan su kuma babu abin da zai ƙara musu sai dakusar da su. To amma abin da Allah yake so ya ga, sai Allah yana son ya ga zuciyanka so yake yi ya samu wani nasara domin ya taimaka ma waɗanda suke miƙo hannun cutarwa zuwa gare shi nan, zuwa gare kan nan. To lallai yana daga cikin fa'idodin wato yin alkhairi wa mutane da taimaka wa mutane, Tawtidu al-ukhuwati was-sadaqa bainal ashkas, ƙarfafa 'yan uwantaka da zumunci tsakanin mutane. Sannan nashrul mahabbati wal musa'adati ko wat ta'awuni fil mujtama, yana daga cikin abin da taimakawa ke jawa yaɗa taimako da tausayawa cikin al'umma, domin wani sai ya ga kayi sai yayi. A cikin society akwai wanda shi da kai yake gasa, yana ganin kayi kaza shi ma sai ya ce zai. Ka ga me ka jawo wani yayi ta dalilinka. To yana daga cikin sadaka da taimakawa abin da yake jawa nashru al-mahabbati wat ta'awuni fil mujtama. Sannan nashru al-mafahim ar-raqiyati wal qiyam al-ijabiyya fil mujtama, yaɗa wato kyakkyawan fahimta, wato ana samun fahimtar juna kenan, da kuma kyakkyawan tunani, waɗanda tunani mai kyau ne a cikin jama'a. Ba za ana yawan munanta maka zato, ana kushe ka, ana abin nan. Mafi yawa wanda yake bada alkhairi yana zuwa da ga ana masa fadanci, ana masa kirari, ana masa ko dai ba har zuciya bane dai, to da ga a zahiri ana bayyana masa wala'i da soyayya da ƙarfafawa da sauransu. To mafi yawa shi taimakawa yakan jawo wato yaɗa kyakkyawan fahimta da kyakkyawan zumunci tsakanin mujtama. Na biyar, tashji'ul akharin alal iqdami ala fi'lil khair, ƙarfafa gwiwa ma wasu wajen su ma su zo su yi aikin alkhairi. Na shida, ta'zizul intima'i ladal ajyalil jadida, ƙarfafa hauhawa da ci gaba ma wato al'ajiyal aljadida, al'umman da za su zo, sabon new generation. Ana samun ci gaba wajen new generation, suna wato matasa masu tasowa su tashi akan irin wannan wato kyakkyawan aikin alkhairi din. Sannan almusahama fi taqaddumil mujtama'i wa tatawwurihi, taimakawa wajen al'umma su ci gaba, sannan kuma al'umma ta ginu. Sannan wato yu'addi ila al-kathir min al-injazat al-muhimma fil mujtama. A taƙaice wannan wani abu ne da aka takaito shi daga cikin abin da alkhairi da kuma kyautata wa mutane yake jawowa. Saboda haka ya kai ɗan uwana, a daidai wannan gaba ina kiranka da kasancewa duk abin da kai na alkhairi Allah Ubangiji yana gani, kuma duk abin kalli misali abu ɗan kaɗan na alkhairi za ka sha mamakin yadda mutane da su firgici, ka saka farin ciki ma wani ya yi kusan suma saboda murna yana maka kuka. Wallahi naira 2,000 da za ka ba ma wani, za ka shigar masa da farin cikin da wallahi 1,000, wallahi 500 a halin da ake ciki. Domin a halin da ake ciki akwai wanda sukan yi kwanaki ruwa suke sha, ba su da abin da za su ci. To kai kuma sai kana ganin cewa ai abin da dan bayar yayi kaɗan. A cikin ɗan kaɗan ɗin abin da Allah ya baka a cikinsa, idan ka yi wani abun girmansa kuma ya shige yadda kake tsammani. Saboda haka sai ka duba ka ga abin da za ka iya yi. Misali, ka samar da naira 100,000, ka ga naira 100,000 ba kuɗi ne mai yawa ba a gurin wanda Allah ya musu buɗi. Naira 100,000 za ka iya ba wa mutane 50 su amfana da shi. Ka saka naira 2,000 cikin ambulan, ka raba wa mutane da su amfana da shi, amfana mai yawa, mutum 50. To yanzu yaya kake ji a ranka a ce ka saka mutum 50 a cikin farin ciki? Yaya kake ji a ranka a ce yau mutum 50 daga abin da ka ba su ne suka ci abinci? Sai kuma ka auna ka ga 100,000 nawa take, 100,000 me kimanta, 100,000 gaba ɗaya a rana za ka kashe ta ko ka kashe sama da naira 100,000 ɗin. To kaga 100,000 zai jawo ka shigar da farin ciki a zukatan mutane 50. Gidajen da aka yi kwanaki ba a ci abinci ba, saboda kai gidaje 50 su ci abinci. Wannan babu da abin da za ka samu sakamako a gurin Allah, sakamako ne wanda ba zai iya wato faɗan girman shi ba zai faɗu ba. Ko masara, ka sayi masara buhu ɗaya, masara buhu ɗayan nan ka zuba mudu ɗaɗɗaya ko mudu bibbiyu ka raba wa mutane, ka ga irin tasirin da zai yi. Buhu ɗayan nan bai shige 50,000 ba ko 40,000 da wani abu a tsadan da ake ciki ma a yanzu haka. To ka zuba mudu ɗaɗɗaya ko mudu bibbiyu ka ga yadda za a amfana da shi. To misali ba kama da ƙarfin da za ka yi wannan gaba ɗaya.
Kana da ₦5,000 ne kai ma, to akwai ta yi 5,000 ɗinka nan yadda za ka yi ka shigar da farin ciki a zuciyan wani. Kuma wallahi, wallahi, wallahi ka sani, idan ka bayar ma Allah yanzu, to wallahi ɗan anjima Allah zai mayar maka. Wannan ka rubuta ka ajiye. Inna Allah la yudi'u ajral muhsinin. Allah ba zai taɓa tozarta ladanka ba. Allah ba zai rage komai cikin abin da ka bayar ba, sai dai Allah Ubangiji ya ƙara maka. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsaliha. Idan ka aikata abu mai kyau ƙwaya ɗaya, to Allah in ya tashi maimaita maka zai ruɓa maka guda 10 ne. Saboda haka kowa ya duba abin da zai iya yi na shigar da farin ciki da natsuwa a cikin zuciyan waɗanda ba su da shi. Sannan kuma akwai abubuwan da za mu kiyaye domin waɗanda za mu taimake su nan, kar mu sa musu tahassur da gajiyawa da baƙin ciki, suna jin cewa su sun gaza ba za su iya ba. Muna shigar da jarumta da ƙarfin zuciya da ƙarfafawa ga waɗanda suka samu kansu cikin irin wannan halin da irin wannan yanayin. Kuma akwai wani abu ɗaya na matsalan hidiman transfer wanda yake jawowa, wanda ina son na ba da shawari a daidai wannan gaban, wanda shine gaba na ƙarshe. Hidiman yanayin banki yanzu na yanda ko da yaushe kuɗi yana cikin banki, sai dai idan ka je gurin da zaka saya abu ka ba da ATM ɗinka a cire maka kuɗi, sannan kuma a baka receipt. Wannan yana daga cikin abin da yake daɗa jawo wahala. Alal aƙalli ya kamata idan ka tashi, ko da a POS ne, ka cire ₦10,000, ko a ATM machine ka cire ₦10,000, ka bar shi a ajihunka standby, domin kana cikin tafiya in dole da ATM zaka na yawo kana hidiman transaction ɗinka, kana hidiman saye-sayenka, to akwai wanda zaka tarar kana son ka taimake shi, kana burin ka taimake shi, to baka da cash ɗin da zaka ba shi gaba ɗaya. To kaga abin da ka ɓoye a banki ya jawo maka mene? Ya nisanta ka ga barin aikin alkhairi. To kaga wannan shi ma yana cikin abin da za mu gyara, musamman a wannan yanayin. Alal aƙalli ya zamo ka samu wani cash na kuɗi wanda kana yawo da shi, domin misali a duk rana ka cire ₦2,000, misali gwargwadon abin da kake da shi kenan, ka cire ₦2,000 ka ajiye shi, wannan na Allah ne, kuma ma iya sadaka ma abin da Allah ke so da ka bayar, ka saka a ajihunka shi, kar ka bar shi a banki. Wanda kaga yana buƙata ka taimaka masa, kuma ka san cewa abin da kai Allah Ubangiji zai mayar maka. Wa ma tunfiqu min khairin fa huwa yakhlifuhu. Abin da kuka bayar na alkhairi Allah zai maye, ya maye, ya maye. Kuma mu san cewa akwai abin da sallanka, sadakanka, ko ko in ce sallanka, ƙiyamun lailinka, azuminka ba zai kai ka ba, amma wallahi taimakon mutane zai kai ka zuwa ga wannan abu. Sayyiduna Usman bin Affan radiyallahu anhu, kwana manzan Allah yayi yana masa addu'a, kwana tun daga farkon dare har ƙarshen dare. Ba sallah yayi ba, ba azumi yayi ba, abin da yayi shine dukiyansa ya ɗibo da za a tafi Tabuka, yaƙin Tabuka, yayi hidima da shi wajen ƙarfafa rundunan yaƙi. Annabi kwana yayi yana addu'a ma Sayyidina Usman. Yau a ce annabi kalma ɗaya ya faɗa na yabo a kanka, ka gama jin daɗin ka kamore. Amma annabi ya kwana tun farkon dare har ƙarshen dare, har annabi yana ce ma darra Usmana ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau duk abin da Usman yayi ya sha, ba zai cutu ba, ba zai taɓa imaninsa ba, ba zai taɓa matsayinsa a gurin Allah ba. Me yayi? Shine ya bayar da wani abu na infaki na alkhairi. Saboda haka mu kwaikwayi aikin alkhairi. Da waɗannan takaitattun kalmomi za mu tsaya insha Allahu, kuma za mu ci gaba da maimaita wannan maudu'i na arrahimuna yarhamuhumur rahman yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, domin tunatar da yan uwa dangane da aikata aikin alkhairi. Fa subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad al-fatih al-katim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.